Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Bukhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon da sauraron mu, a yau muna 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443, wanda ya daidai da miladiya 28 da watan 1 shekara ta 2022. To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku ƙayataccen shirin namu a duk mako, shine muka zo domin mu kawo muku ƙayataccen shirin namu. To shirin namu na wannan mako ya ƙunshi ne dangance da juyin mulkin da yake shafan mu a Afirka. Za ka ga soja ya amshi mulki ga ɗan uwan shi ya baiwa soja, ko kuma ka ga soja ya amshi mulki ya baiwa farar hula. To wannan dalilin za mu iya cewa laifin waye? Laifin sojoji ne ko laifin farar hula? Yanzu magana da ake a Afirka, an kai kamar wajen shekara 60 da samun 'yancin kai, amma kuma har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa, har yanzu abin yana faruwa kuma. Wannan dalilin ya sa muka ce bari mu zauna mu tattauna dangance da wannan shirin namu. To ku biyo mu domin kallon wannan shirin namu na wannan mako. To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda muka saba duk mako muna gayyato muku matasan mu domin mu zo mu tattauna a dangance da matsalolin da suka shafe mu na Afirka. To wannan mako ma za mu tattauna ne dangance da kamar juyin mulkin da ake yi a Afirka. To kafin dai mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, ina so baƙon namu ka gabatar da kanka ga masu kallon mu, duk da yake dai ba baƙo fuska bace, amma ana samun baƙi a cikin channel a koda yaushe.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
To masha Allah, Malam Rabi'u Yahaya, mun gayyato ka domin mun san cewa, ni zan iya cewa na san cewa kana da labarin dangance da juyin mulkin da ake ta yi a Afirka. Yanzu gashi an yi juyin mulki a Mali, gashi an yi juyin mulki a Guinea, gashi kuma a Burkina Faso hakan ya faru, gashi kuma Niger ma ana ta raɗe raɗin wannan abun. To kamar wani ƙarin bayani kake dangance da wannan abun da yake ta faruwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wanga abun da ke ta faruwa tsakaninmu da mulki da sojojin Afirka da 'yan siyasa Mun iya cewa duka mutane ne marasa kishin ƙasa.
Da 'yan siyasa na Afirka.
Ba sa kishin ƙasa. Ba mu san na yanzu ba abin da ke daga dai yau abin da ya kasa mu ciya. Ba mu san abin da daga abin da gaba ta yi ba. Tunda in muka duba sai ka ga wai soja ya amshi mulki hannun soja ɗan uwan shi ya ba farar hula. Ko ya amsa hannun farar hula kuma ya maida mu farar hula. Kuma asalin kishin ƙasa yadda aka san shi, an san shi ga soja.
Ka soja.
Amma manyan sojawanmu na yanzu gaskiya an iya cewa ma soja ne wanda na kunya ne manyan. Sai dai su nan ga barin ƙanana ana kashewa, su suna can kwance cikin ofis, ko daga capital ba su wuta bare su je abin ƙananan jihohi. Suna nan kwance su babu ruwansu. Wa'ancan yara wadda ake kashe su ne masu kishin ƙasa, amma wa'annan manya-manya su ma sun zama cikin 'yan siyasa suke. Ka gane ko? Sun cika cikin demokarasi. Yanzu muka duba kamar misali muka ɗauko ta daga Nijar, za ka gani tun lokacin Diori Hamani.
Tun lokacin
Diori Hamani farar hula ne, an dai shiga demokarasi za a cewa suka amshe su Seyni Kountché.
Su Seyni Kountché su suka
To ka gani shi ma wannan juyin mulki da aka yi na banza ne, kwara banza da shi lokacin Seyni Kountché. Duka dai suna cikin na siyasa ne, cikin bayan Turawa ne. Kamar yadda tsohon da ya ce ganawa gana ka tun lokacin da aka fara ginin uranium kenan ga magana. Shi Diori Hamani abin da ya so ganawa gana kan nan. Wannan ganawa gana ka da Tandja tun lokacin Diori Hamani take. To shi ne kuma ya ɗauko ta. To haka ake son kishin ƙasa. Ka ɗauko ta tun tushe. Shugaba na farko da ya zo mai alheri ne ya ɗauko tutar ƙasa, ko kamar yaƙi ake, kar ka bari ta kai ƙasa. Wancan da ya mutu, in malami ne, in wani abu mutum ne mai abin kirki ko shugaba ne, ku ɗauki wancan program kin nashi ku yi sama. Ba ku janye shi ba, ku ɗauko ku zo da naku. To haka ne dukkanin sojojin Afirka suke mana da 'yan siyasa Afirka. Ka gane ko? Mu talakawa ba mu ga iya gane komai, da sun ɗan bar mu tattare da sarakan gargajiya. Saboda yanzu an ka ɗauka kamar misali Ingila sarauta ce ke aiki.
Sarauta ce.
Maroc sarauta ce ke aiki. Ƙasashe ne akwai na Turai, akwai na Afirka, kuma ba wai su kenan ba, ka gane ko? Kenan ƙwara ma sarauta da wanga mulkin nashi na sojojin da wanga demokarasi.
Gaskiya.
Ka gani da Seyni Kountché suka amshi iko daga Diori Hamani, sai da ya mutu. Sai aka wa ya ɗauka, sai a wane ne ɗauka? Mamman Usman ko?
Eh, Mamman Usman.
Mamman Usman ne ya ɗauka. Mamman Usman shi kuma Aka zo aka mishi kudeta, shi kuma menene, farar hula ne shi ma. Aka zo aka mishi juyin mulki. Wa mishi juyin mulki? Ba Are Mai Nasara, soja ne. Ba Are Mai Nasara, wa mishi juyin mulki?
Shi kuma Dauda Malam.
Dauda Malam Wanke, amine shi. To kana ganin yadda abin yake sarƙe, duka mutane ne yan bayan goyon Turawa. In ka hudda Diori Hamani, ka hudda Ba Are Mai Nasara, mu a Nijar ne nake ma kwatance, ka hudda Tanja, to babu wani ɗan siyasa ko wani, dukkan su makaryata ne, azzalumai ne, manyan 'yan siyasa da wa'annan manyan sojoji. Ba ta ɓata ƙasashen mana Afirka, babu abin da suka iya yi, ɓatawa ce suke yi. Da an bar masarakan gargajiya, su ma sai aka koma aka sa cikin demokurasi. Ka duba irin rayuwar da ake yi na irin arme, biki da sauransu abubuwan da ba a yi da yanzu. Sarakai sun zura ido, komi ma yi ake yi, ko ba gane ba? Yanzu ga misali a ce sarkin Maraɗi, in dai ba tarayya yake ba, to zai bar wannan mulkin, za a samu wanda zai hau wannan wurin kuma a cikin gidan iyan sarkin. Haka ne take tafiya. Da muke hau da kanmu, muke hau da shi, uwayenmu da kakanninmu, yare muna biye baya. Amma yanzu an ɗauke su ma an sa su demokurasi. Wa'anga sojoji da kake gani na Afirka, manya-manyan ne ke maka magana, ba yara ba wanda ake kashe. Wallahi yan kumiya ne, ba su kishin ƙasa. Wanga ba kishin ƙasa ba ne. Kamata ya soja in ka ɗauka, kada ka ba da, ka ci gaba da na farko ne. Inda mulkin soja ke burge ni, ƙarya ne, dole ka tashi lahiya, ka kwan lahiya, ba mai kore ka daga ƙasarka, daga garinka, ba mai zuwa ya kwatan maka kaya. Mulkin farar hulawa Tun da suka kama, kashewa ne ake yi.
Gaskiya akwai.
Mulkin farar hula inda yake da matsala, babu tsaro, babu makaranta, babu abinci, masu kiwo da sauransu, marwa ke cikin ƙauye dai ba su huta ba.
Hankalin su tashe yake.
Tashe yake, in ba kusa da su kake ba, cikin birni kake, shi ma cikin ma'aikata ne kake, kuma nasu ne kake. Talaka bai tsira ba, mai kuɗi bai tsira ba. To mulkin soja dole ka so mulkin soja. Ka misali da muka je ma Mamman Usman, lokacin daga Tawa zuwa Yamai kwamfashi ake yi, zuwa Zinder, zuwa Arlit kwamfashi ake yi. Da Ba'are Mai Nasara ya zo ya hau, soja ne. Soja dama aikin shi kenan, an yi shi ne saboda ɗan ta'adda, ya kwantar da tarzoma, in ka kiyaye kashe ka. Ka gani aka fara samun sauƙi, abin ya taho daidai, sun gani yadda abin ya taho daidai zai gyaruwa. Sojoji dama na Faransa ne, sai aka samu Dauda Malam Wanke, kuma amini shi ne ma za a cewa shine babban amini shi ciki, ya zo ya kashe shi, ya hau wannan wuri kenan. Da mu ce su ma dai ana nan wurin jiya. Sai aka zo kuma wa ya hau mulki? Sai Tsoho Tanja ya zo ya hau mulki. Tsoho Tanja ya hau mulki, aka dawo wurin can wuri na Diori Hamani, gana gawa ganawa ganaka, sai aka sa kuma wa, sai aka sa, ba ni sunan shi, wanda yi ma Tanja kudeta.
Sa wannan.
Salihu Jibbo. Salihu Jibbo ya yi ma soja, ya yi ma Tanja kudeta. Kaga Tanja ban ce mulkin horar hula ne, amma mu a soja za mu barin shi. Mulkin soja ne irin shi yayi, kuma irin shi ne ake so, kamar wanda Diori Hamani ya horar hula dan uwan shi. Wannan tuta ce ya ɗauko daga Diori Hamani. Amma wa'annan na tsakanin Diori Hamani da Tanja, banda Bare Mai Nasara, wallahi ba su duka iri ɗaya suke da 'yan siyasa na yanzu. Shi ɗan siyasa yadda Bare Mai Nasara ce, da ka aza ɗan siyasa da farar hula saman mulki, baka sai ta ƙasar ka ba, baka yi maganin talauci ba, baka yi maganin kishirwa ba, baka yi maganin rashin 'yan ta'addanci ba, sai da ƙasa ta zamna aka yi kundi guda, kamar misali yadda aka ɗauko daga Turai, baka isa ka ƙara wani abu ba, baka isa ka canza ba. To haka mu ma ya kamata a yi mana irin wannan demokrasin. Sojin mu na Afirka in suka kama, kada su saki sai sun hudda talauci, sun hudda yunwa, sun hudda jahilci. Shekaru ne za a ɗauka 5, 10, ko nawa ne, ka gane ko? In suka hidda wa'annan, sai suka hau kundi guda. Ka zo har wannan ga ka ga mulki, kada kai abin da ba ka ci aka ce ka ɗauko mana wani irin gwamna wane ne cikin horar hula za ka ɗauko shi, amma za a ba shi karanta, kada ya wuce wannan sharaɗin. Ka ga yadda ka zo ka tar da ƙasa, to haka ake so ka bar ta, dai ka ƙara ta gaba, ba ka sha ta baya ba. Kada ka saki mutane ce kawai kaza na yunwa ko kishirwa ko bindiga na tashi. Kada ka yarda wannan magana, kada mai yarda wannan, kuma su ma ba za su yarda ba. To amma ka gani mulkin farar hula da ba a mai nasara ce, da ka aza shi baka yi wannan ayyukan ba, ka aza farar hula mulki, ka aza ɗan ta'adda wanda zai ɗauko ya sa wanda ya taimaka mai da kamfen ne, shi ne ko zai ɗauko mulki ba. To wai menene sana'ar shi? Shi shugaban ƙasa ka san sana'ar shi? Shi wanda aka ɗauko aka aza, kai farar hula ka san sana'ar shi? Amma su sojojin sun san su, sun sanya ne suke, sai su ɗauko su aza. Kenan mu sojojin mu na Afirka da 'yan siyasa mu na Afirka duka tahiyar su guda, Faransa ce suke ma aiki. Babu wani soja wanda za a ce maka in ka da mu dai a Nijar za mu kwatance, ka da Bare Mai Nasara, misali cikin wani hula ɗaya ne, Diori Hamani. Ka hudda Diori Hamani, ka hudda Tanja Muhammadu, ka hudda Bare Mai Nasara, to ni ban ga wasu mutane ba a tasawar rayuwa ta jin tarihin da ne na Nijar da wanda na gani da wani tarihi, ban ga wanda ya abin kirki ba. Babu mai son talakawan Nijar.
Amma kamata ya wanga sojoji na Afirka da suke kama mulki, kada ka saki sai ka gyara wayannan abubuwa. Babu wani mutuwa, ta'addanci. Kaga lokacin nan da Tanja ya kama, rébellion ya aka yi su. Rébellion ba sai karin wanga 'yan ta'addan ba.
Sun fi gaskiya.
Sun fi, amma cikin lokaci kalilan Allah kawo sauƙi, aka zauna da su.
Aka zauna da su.
Soja ne ke aiki, kuma a farar hula ce ake aikin, amma a soja ne ake aikin. Ko ba gane ba? Dama wannan soja da aka wada shi, ai retret ce aka mishi ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfi ce aka mai retret, dan an san sai ya kai wannan wurin, ko kudeta ce sai ya yi ya kai. Sai aka mishi retret, aka yi ta tattalla shi da homi da ambassade da menene da menene. Amma da Allah ya sai da ya hau, kuma ya zo ya dawo yanda aka girko ƙasar, kuma sai suka zo suka gwambale shi. Akwai kishi ciki?
Gaskiya ba.
Kenan da 'yan siyasa da dukkaninsu sojoji wannan saura, babu mai kishin ƙasa.
Babu wani.
Irin su misali Salihu Jumbo, irin su ba na sunan shi Seyni Kountché, irin su Dauda Malam Wanke, wannan ba mu ɗaukar sojoji masu kishin ƙasa, tunda Faransa ne suke ma aiki.
kishin ƙasa,
A yanda Diori Hamani ya so ya yi shine ganawa ganaka, ku gina uranium ku ba mu namu mu tai mu sai da ga ku tai ku sai da naku, kamar irin yadda tsohon je. To haka Diori Hamani ya so ya yi. To wannan shine mulki na gaskiya, ka gane ko? Shine ya kamata sojojin Afirka su yi, su girka ƙasarsu, kada su saki wani farar hula ya amshi mulki matsawar akwai ta'addanci a ƙasa, akwai yunwa a ƙasa, akwai ƙishirwa. To wasu 'yan ta'adda ne suka ƙara saman mulki, ta'addanci za su yi. Ga yanan yara suke manya galoli, soja ya jima tun shekara 7 uwayen suka sa shi yana karatu, ko sun kai shi tun da bai yana shekara 17, ana tashi ana cire musu galoli, ko ana ɗiba su ana sa su aikin da ba nasu ba. Wai soja da babban ɗan balo. Ina soja ina balo? Kai banda ma an ɗauki mu da ana cewa soja daƙiƙi ne, ko ko ana cewa ɗan din kana ɗan siyasa ya kowa zance. Bai yi ka zance ba kai da ka je ka ba dare ba rana saboda kishin ƙasa. In karatu kai tun kana ƙarami, in an ɗauke ka ne daga shekara 17 ka je kai wannan wahaloli har zuwa wannan matsayi da kake, ka kai kusan shekara 20 da wani abu saman mulki, ka san nan, ka san nan, ka san nan cikin soja, kuma a zo a ɓata man ƙasa. Dan me za ka amsan mulki ga soja ka baiwa soja? Kai daƙiƙin ina ne irin na Malam Dauda Wanke? Kaga bai kamata ba. Wannan soja ne na kashin ƙasa. To wa'anga manyan sojoji namu na Nijar ta haka suke. Su suka yi bagul suka ba da wurin. Inda sun bari da bata kai mu ga haka ba. Duka Afirka haka ne muke ciki. Malam Buhari, wa'anga mutane da 'yan siyasa da sojoji, ni dai in dai ka fita wa'ancan, ni dai ga wanda na sani Nijar, babu wani mai son Nijar. 'Yan siyasa na yanzu da na baya duka da ɗaya suke, duka su ne. Kuma su suka sa aka yi ma ɗau abin ga Baré Maïnassara azumi guda uku a Nijar. Sai da aka yi shi, kuma duk wanda ya wannan azumin a Nijar, da 'yan siyasa ne suka saka aka yi shi. Aka zo kuma kulla aka yi kudeta, kaga sun kashe mutum, sun kashe Baré Maïnassara 'yan Nijar. Tanja ma sai da aka zo a yi shi wannan azumin, ya ce ba sai sun mishi azumi ba. Kuma amma ina son mu sani, duk inda musulmai suke fa, niyyar mumuni fa wani bi ta aikin shi. Ka tashi Allah ya sa maka wani uzuri, Allah yana iya baka ladan wannan aiki. To haka aikata zunubi yake, shi ma ana iya baka wannan zunubi. 'Yan siyasa suna sa mana ɓanna, sojoji suna yi mana ɓanna. Wanda aka bar mu muna tare da sarakan gargajiya ne, su ma ne su an sa su yanku. Mu yanzu talaka mu san ina ne za mu sa kanmu ba. Mu kuma me matsala mu? Ba mu da haɗin kai, sai tonan asirin juna, zage-zage. Zan kashe group ta 'yan siyasa, za ka ji zage-zage da maganganu wanda ba su dace ba, wai akan partin siyasa.
Kan partin siyasa.
Mutanen nan sun bar uwayenka cikin ƙishirwa, sun bar cikin yunwa, sun bar su cikin ta'addanci. Amma ka san mutanen mu suna da ni abu in bai zo kaina ba, dan kan dan uwana babu ruwana.
Haka gaskiya.
Duka région takwas gare mu, ko mu ce tara, dan takwas kin bakwai sun gyaru dai ana tashin hankali, babu komai.
Babu komai.
Babu zama lahiya, babu zama lahiya. Su so suke su ji an ce Zinder akwai, Maraɗi akwai, Tawa akwai, Dosso akwai, Yamai akwai, Tillabéri akwai, abin ga Diffa akwai, Zinder akwai. Yana za a san ana tashin hankali, yana za a san ana yunwa, yana za a san ana ƙishirwa. Ka duba mabaratan da ke gare mu cikin ƙasashen ga na Afirka.
Gaskiya.
Bara ce kawai muke ta yi, ƙwadago ne muke ta yi. Ka gani da kuɗin ka baka iya zuwa cikin ƙasa ka zamna, wani kuɗin ƙasar waje ya fi ka jin daɗi a ƙasar ka. Ni wannan wace rayuwa ce wannan? Masu kuɗi ga su nan sun lallaɓe a ƙasashen jama'a. Kuma su dan baƙin ciki in suka ɗauki kuɗin 'yan siyasa da sojojin sai su kai bankin Turawa su aje.
Su aje.
Akwai wasu suna nan da motoci, an ƙirga sama da telam 300 tana tsakanin irin Côte d'Ivoire, Ghana, Mali suke zuwa, ba mai shigowa Nijar, ko karan mota babu ɗan Nijar. Akwai masu otaloli, amma babu ɗan Nijar da ke aiki ciki, amma kuma sun hana 'yan ƙasa su kasa su tsare cikin ƙasarsu. Sai aka samu wasu tsirarun mutane ne wanda su ne ake so, kuma su sun iya taimaka ma ta'addanci, a yi ta'addancin da su.
Kamar ga wannan haɗari wanda aka ɗarma mana na tsakanin irin jihar Tillabéri da jihar Tawa, za ka gani wai buzu na kashe bahullace, bahullace na kashe buzu. To kai banda ɓartaya ga sojojin Nijar ma, tsananin sun rama mutane ba sa son ƙasa, manyan sojojin nan, wai a ce cikin kamar ƙasar Nijar wanda ba mu kai yawan jihar Kano ba, wai akwai wata ƙungiya wadda wai an ba ta makamai ne wai ta kare wai kanta. Wani irin magana ce wannan? Ina sojoji? Sojoji sun kasa, shugaban kowa ma ya kasa Nijar, har talakawa. Nijar ƙarya ne, ba ɗan Nijar bai da 'yanci, bai da 'yanci ɗan Nijar. Amma kamar wannan wanda aka yi wannan, a ɗauki makamai, motoci da aka gwado, sai da aka gwado sama da dai san 53, kowace akwai bindiga gaba ta mai baki biyu. Kuma hada bidiyo yake hitawa na shugaban ƙasa a lokacin, wai 'yan Agar su kama ma 'yan uwansu 'yan Azawad su kare kansu. Wai wace irin magana ce? Wace irin siyasa ce muke ciki? Wace irin, in sun sai da rabin ƙasar ne sai mu sani.
Gaskiya.
Duk inda haka ana hayaniya a nan wajejen mu, arziki ne suke, amma wannan abu ya kamata a duba shi.
A duba shi gaskiya. Ban karɓi numfashinka ba. Yanzu gashi in ce mun kai wajen shekara 60 a Afirka, an kai wajen shekara 60 da wani abu za a ce da samun 'yancin kai, kuma har yanzu abubuwan sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, kamar wannan magana ta juyin mulki. To kana ganin kamar laifin sojojinmu ne ko laifin
Wallahi ba ruwan ga duka inda ta fito tana laifin sojoji. Sojoji ne ke da wannan matsala. Turar ga da aka kawo ta, sojoji ne suka kawo ta. Ba sai da suka fara demokurasin da sai da suka kawo ƙasar su. Aka aje muku takardar da kayi kiya kaga zuwanka.
Kaga zuwanka.
Kowa ka ɗauko ka aza ka sha mai kunne, kuma a yi shi da dukkanin wani mai son siyasa, kowane makami kake so cikin siyasa, ka ji ka gani. Kuma ba ka hawan mulki Turai ba san sana'a ka ba, ba ka hawan mulki Turai ba ka kirkira abin da ke da sama da dubunnan mutane ke ci ƙarƙashin ka ba.
Sai ma
Dan bakin ciki abin da suke yi su 'yan siyasa tamu, sai dai su je wata ƙasa su kirkira abin da 'yan wata ƙasa za su samun kuɗi, mu ba mu samun komi. Kuma sun hana masu kuɗin mu su yi mana cikin ƙasar mu mu samu wani abu, sai yawo muke ta yi, muna tabartaya, muna shiga ta'addanci, muna kashe junanmu, suna samun ƙabilanci. Siyasar mu ƙabilanci ce, siyasar mu ta Afirka ƙabilanci ce. Aka samu, sai a samu irin ƙabilu kaɗan kaɗan wanda suke zaune daji, ba su da ilimin kirki, sai a ba su makamai su ranga cin kansu, kamar yadda ake mana Fulani da buzaye. Ga yana ana rikici, kana gashi kana gani ma ana kashe mutane.
Sosai ma.
Sama wai mutum wai a ce wai ga makamai nawa kare kanku, mun san kuna da wannan makaman, amma ba kowa san kuna da su ba. To yanzu duniya kowa ya sani, mu ba a yi mana adalci ba a cikin Nijar. A janye mana wannan ƙungiyoyi da ake ba makamai, da ake ba su takarda su riƙe makamai su kare kansu, a saita wannan magana. Wannan magana daga Turai ta sojawan ƙasar mu Afirka su kama kansu, ko 'yan siyasa su kama kansu. Ya kamata cikin biyu a yi ɗaya.
Na'am, Malam Rabi'u, mun gode sosai da irin bayananka, mun ji bayananka sosai. Muna so kaɗan ba da shawara ta ƙarshe zuwa ga al'umman mu na Afirka, zan iya cewa baki ɗaya zai iya cewa, amma duk da yake dai gashi lokaci yana hararan mu.
Wallahi shawara ta guda ce: al'ummar mu na Afirka, musamman matasa, mu haɗe kanmu, mu so kanmu. Wannan abin da muke gani abu sai ya shahe kai shahe ni, wannan ba hujja ba ce. Da ya same ka ya same ni, da ya same ni ya same ka. To haka ne za mu tafiya. Eh, kuma duk ƙasar da ka gani yanzu an shawa ma lahiya cikin turawa, za ka dubi kiristoci ne suka yi yawa, suna bin ka'ida abin da ake so, kuma za a ba su dukkanin abin da ake so. Rayuwa ce, ku sha, ku yi shaye-shaye, ku yi armi junan ku, dukkanin yadda kuke so haka za a bar muku yi. To mu ba mu yarda da wannan, ba mu san sa. Addinin mu muke so, ran mu muke so, ƙasar mu muke so, kuma sai dai mu mutu akan ƙasar mu, akan addinin mu. Kowace magana ta zo maka, kai haƙuri na adam, ka kai da guda uku, ka haƙuri, ka kai ra'ayi na ƙasar ka, addinin ka, mahaifanka. Wannan guda uku, duk wanda ya ce zai shirye su, kawai kayan mutu jihadi a kansu. Amma duk abin da zai zo ya ga maka baya kai dan yunwa ne, wace ce wannan, share da shi. Allah shi ke ci da kowa. Da an taba maka addini, an taba maka ƙasar ka, an taba maka mahaifanka, kawai ka sassare iyaka yanda hali yayi.
Masha Allah. To gashi mun ɗauko zance ya daɗi, zan iya cewa ai idan da lokaci zai iya cewa ka ci gaba da bayani fiye da haka, amma saboda ƙarancin lokaci, na'am, sai kai ban kwana ga To masu kallon sauraron mu, a duka daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa, sai kuma ku tarbe mu wani mako idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Wassalam, huta lafiya.